Sashen Hausa na Télé Sahel kenan ya so mu gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Juma'a. Yau muna ranar 28 ga watan Mayu, shekarar miladiya 2021, da ta daidai da ranar 17 ga watan Shawwal, shine watan sallah. A halin yanzu muna cikin daren Asabar, dare na 18 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1442. Masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan fili na waɗannan labarai. Musoma da fadar shugaban ƙasa domin sanar da kucewa a ranar jiya Alhamis, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya jagoranci taron majalisar ministoci. An tattauna akan shawarwarin dokoki da dama da kuma jawabobi da ministoci suka yi. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan fasara da abokin aikinmu Baro Arzika ya yi a game da wannan taron da aka yi.
A fuskar ofishin Firayim Minista, taron majalisar ministocin ya sa hannu akan wata ayar doka da ke kayyade tsari da nauyin da ya rataya ga wuyan ma'aikatan fada Firayim Minista. Gwamnatin ta ɗau wannan dokar domin gyara ma ma'aikatan fada Firayim Ministan yanayin aikinsu. Haka zalika, taron ministocin ya sa hannu akan wasu ayoyin doka da ke kayyade tsari da nauyin da ya rataya ga wuyan wasu ma'aikatan ministoci guda takwas domin gyara musu yanayin aikinsu. Akwai kuma wasu ƙudurorin naɗe-naɗen wasu maye-mayen magabata akan mukamai daban-daban a cikin fada Prime Minister da wasu ma'aikatan ministoci da dama. Sannan taron majalisar ministocin ya saurari bayanai da wasu mambobin gwamnatin suka yi. Ta haka ne aka saurari jawabi daga fada Prime Minister game da wata kwangila ta yin wasu ayyukan gine-gine a makarantar Ena. Entreprise Sadi Ibrahim ce aka ba aikin akan kuɗi miliyan 921 da jika 962 da 'yan kai. Daga nan ne aka saurari jawabin ministan kasuwanci game da wata kwangila ta sawo ton 2,530 na sukari domin ma'aikatar tanadin cimaka ta ƙasa OPVN akan kuɗi miliyar 1 da miliyan 295 da jika 870 na sefa, kuma kamfanin Sadiq Mil ne aka ba kasuwar. An kuma saurari jawabin ministan ilimi mai zurfi game da wani daftarin kundi da ya ƙunshi dokoki da ka'idodin bi domin auna hazaƙar malaman da ke koyawa a cikin jami'o'i na ƙasashe mambobin ƙungiyar CAMES. Ministan kula da ayyukan agaji shi ma ya yi ma taron majalisar ministocin bayani game da halin da ake ciki dangane da ƙaurar da mutane mazauna yankin Anzuru suka yi suka dawo cikin garin Tilaberi da kuma cikin garuruwan Sakwara da na Marigungu bayan hare-hare da barazanar da 'yan ta'adda suka yi musu a garuruwan da suke zaune. Ministan ya tabbatar ma taron ministocin cewa gwamnatin ta ɗau dukkan matakan da suka dace domin mai da mutanen a cikin garuruwansu na ainihi. Taron har ila yau ya saurari jawabin ministan matasa da wasannin motsa jiki game da halin da filin wasan ƙwallon kafa Stade General Seyni Kountché ke ciki, biyo bayan wata ziyara da hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka CAF ta kawo a nan Niger domin yallarwai akan yanayin filin wasan ƙwallon kafan Stade General Seyni Kountché. A ƙarshe, taron majalisar ministocin ya saurari jawabin ministan kula da harkokin kiwon lafiya da al'umma, wanda ya yi bayani game da halin da ake ciki dangane da annoban nan ta coronavirus a cikin ƙasar Niger. Bayan ya yi bayani game da yawan mutanen da suka kamu ko suka warke ko suka rasa rayukansu ko kuma ke ci gaba da shan magani, ministan kiwon lafiyan ya jaddada cewa ƙasashe mambobin ƙungiyar UEMOA sun ce duk wanda zai yi balaguro tilas ne sai ya yi gwaji, wato test, kwanaki 5 kafin ranar balaguran nashi. Sannan kuɗin da mutum zai biya an ƙayyade shi akan jika 25 na sefa ga duk wanda zai yi balaguro ta jirgin sama, jika 5 ga wanda zai yi balaguro ta mota. Dalili kenan a ranar jiya taron majalisar ministocin ya yanke hukuncin cewa kuɗin yin gwaji daga jika 30 an maido shi jika 25 ga masu balaguro ta jirgi, jika 5 ga masu balaguro ta mota.
A yau ɗin nan Juma'a kuma, a fadar ta shugaban ƙasa har wa yau, mu sanar da kucewa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya gana da Alexander Garcia, jakadan ƙasar Faransa zamananne a nan Nijar. Bayan tattaunawar da suka yi a ganawar, jakadan ya shaida mana cewa sun mai da hankali ne akan matsalar cutar nan ta mashaƙo, cewa da COVID ko kuma coronavirus, da ta hada ƙasashen duniya daga shekarar bara zuwa bana. Jakadan ya ce an sun tattauna ne akan irin yadda ita wannan cutar take a halin yanzu, inda aka kwana game da yaƙin da ake yi da ita a nan ƙasar mu ta Nijar. Ya ce alhamdulillahi, ƙasar Nijar tana daga ɗaya daga cikin ƙasashe na duniya waɗanda suka samu taimakon Allah wajen kare kansu daga ita wannan cutar, dangance da irin ƙoƙarin da gwamnati ta yi domin faɗakarwa da kuma wayar da al'umma wajen amfani da matakan kariya dangance da ita wannan cutar da kuma sauran matakai na kiwon lafiya da kuma magunguna.
Da killace waɗanda suka kamu da cutar da aka yi tun lokacin bullowar cutar kawo yanzu. Ya ce a nahiyar Afirka ma ƙasashe da dama sun samu kuɓuta daga ita wannan cutar. Ya ce dangance da haka, wato ƙasar Faransa dai har ila yanzu tana akan bakarta na dafa ma waɗannan ƙasashen wajen kula da ƙoshin lafiyar al'ummar su baki ɗaya. Zance na biyu, ya ce sun samu tattaunawa ne da shi da shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum akan sakamakon taron da aka samu gudanarwa tsakanin ƙasar Faransa da kuma ƙasashen nahiyar Afirka, musamman ma renon Faransa, dangance da irin hanyoyin da ya kamata a kullo domin taimakawa waɗannan ƙasashe wajen raya tattalin arzikinsu, kuma bayan irin abubuwan da suka biyo bayan wato ita wannan matsala ta cutar coronavirus, ko in ce COVID-19, wacce ta daguda al'amuran duniya ga baki ɗaya na hada-hadar kasuwanci, sannan ta kawo tsaiko sosai a cikin al'amuran tattalin arzikin ƙasashen. Dangance da haka aka kira wannan taron saboda a kulla wata sabuwar yarjejeniya tsakankanin ƙasashen nahiyar Afirka ɗin da kuma wato ƙasashe masu hannu da shuni, waɗanda za su ba da waɗansu kuɗaɗe ga ƙasashen domin tallafa musu wajen tada kuma da tattalin arzikinsu da kuma magance duk ilahirin matsaloli na kariyar tattalin arziki waɗanda ita wannan cuta ta COVID-19 ta haifar a cikin waɗannan ƙasashe tsawon waɗannan 'yan shekaru guda biyu da cutar ta kullo a cikin ƙasashen duniya, in ji jakadan na ƙasar Faransa Alexander Garcia a sakamakon wannan ganawar tasu da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. A fadar Firaminista kuma, mu sanar da kucewa a ranar yau ɗin nan Juma'a, Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou ya yi wata ganawa da tawagar ƙungiyar Tarayyar Turai a Nijar, inda suka mai da hankali wajen tattauna kyakkyawar hulɗar da take tsakanin wato ƙasar Nijar da kuma ƙungiyar Tarayyar Turai. Musamman ma shi dai wannan taron ya mai da hankali ne kacokam akan girka wani sabon tsari na cuɗanyar juna tsakanin wato ƙasar Nijar da kuma ƙungiyar ta Tarayyar Turai, tsarin da aka yi ma suna PIM, wato tsari na ƙoƙarin raya tattalin arziki da kuma kyautata zamantakewar al'umma tsawon shekara daga shekara ta 2021 wato ta zuwa ta 2027, tsawon shekaru 6 kenan a nan gaba idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu. Shi dai wannan tsari zai ba da dama ga waɗannan wato abokan hulɗa guda biyu, cewa da gwamnatin ƙasar Nijar da kuma ƙungiyar Tarayyar Turai, domin su kullo da fasahohi da kuma dubarori na cigaban ƙasa da cigaban al'umma da kyautata tattalin arziki da raya wato masana'antu da kamfanoni da kyautata zamantakewar al'umma, abin da ya shafi harkokin ilimi, ba da horo, kiwon lafiya, al'amuran noma da kiwo da dai sauransu. Dukkanin abubuwan da za su taka rawar gani wajen bunƙasar tattalin arzikin ƙasa za a tattaunawa a kansu, a saka su a cikin wannan kundi, kuma a yi amfani da su a cikin wannan tsari saboda ci gaban ƙasa da kuma kyautata halin rayuwar al'umma a ƙarƙashin shi tsarin na PEDES, wanda wato za a girkawa a sakamakon wannan taro da aka tattauna a wannan rana ta yau tsakanin gwamnatin Nijar da kuma wannan tawaga ta ƙungiyar Tarayyar Turai. A wani labarin na daban, mu sanar da kucewa a wannan rana da muke ta yau Juma'a 28 ga wannan wata na Mayu da muke ciki, ƙasashen duniya sun mai da hankali wajen gudanar da shagulgullan sallar nan ta yaƙi da cutar yoyon fitsari a duniya. A nan Nijar, uwar gidan shugaban ƙasa Hajiya Hadiza Bazoum Muhammad ita ce ta jagoranci babban taron da aka gudanar a can cibiyar nan ta Senarfo, wato cibiyar da ke kula da maganin cutar yoyon fitsari a nan babban birnin Yamai da ke unguwar Sunusi. Abokiyar aikinmu Nana Amadu ta haɗa mana rahoto akan yadda wannan shagulgulla suka gudana.
A shekarar bana an gudanar da shagulgulan ranar magance cutar yoyon fitsari ta duniya a ƙarƙashin jagorancin uwar gidan shugaban ƙasa Hadiza Bazoum, wacce take jagorar yaƙi da wannan cuta ta yoyon fitsari a Nijar. An yi wa wannan rana taken 'yancin mata ne, 'yancin ɗan adam ne, lokaci yayi da za mu ba da goyon baya domin magance wannan ciwo na yoyon fitsari a Nijar. Mata na kamuwa da cutar ta yoyon fitsari ta hanyoyi masu yawa.
Tun ina 'yan yarinya 'yan karama, tun shekara 3, daga ibar guriya ne aka samu wannan matsala ta wuyan hitsari. Yankan gishiri ba, aka je aka nemo wanzami ya zo ya yi min tun ina yarinya karama. Tun daga lokacin nan na sami yoyon hitsari har ga Yanzu ina shekara 23. Haka muke gargaɗin uwayenmu maza da mata su kiyaye ga irin wannan. Yanzu gashi wannan yadda mini kuka kunci tun ina yarinya har na girma na san kumya ina tare da shi. Amma yanzu amma Allah godiya tunda an samu an warke. Amma muna gargaɗin uwayenmu, ku gargaɗa musu da su bari su daina. Muna jinjina mata, muna dubin gaisuwa da fata alheri zuwa gare ta. Muna godiya, mun gode da abin da ta kawo mu da ɗawainiyar mu ta ɗauka. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka musu girma, ya ba su riƙon gaskiya da amana. Allah Ubangiji ya tsare su gaba da baya, ya ɗaga su bulbushin maƙiya.
Ni ce Basira Haruna, na fito daga jihar Sanam. Ina shekara 19. A shekara 14 aka muna aure, na samu ciki a shekara 15. Sai na kamu da cutar ciwon yoyon fitsari. Ni ji labarin ana aiki a Yamai. Ni zo a nan Yamai. Aka mana aiki ɗai, da na biyu ni samu lahiya. Ana mana aiki, ana kula da mu, magani kyauta ake muna. An koya mana aiki a hannu, dara, hula, muna ɗinkin tela. Aka ba mu jaka 50 kuɗin jari. Ni je gida ni sayi ƙananan dabbobi, na tashi tahiya ina kama ina saida ina zu. Bayan haka na yanzu shekara ta biyu da samun lahiya, na yi sabon aure, har na ɗauke da juna biyu, na je wajen awo. Ina yi sanarwa da 'yan uwana mata masu ciwon yoyon fitsari, cuta ta yoyon fitsari cuta ce wadda adda magani, cuta ce wadda ake warkar da. Bayan ka samu lahiya kana iya samun ciki. Yannan ina yi gargaɗi da ubannai na maza na ƙauye da uwaye na mata na ƙauye, a daina nema yara 'yan ƙanƙana aure.
Daga watan Janairu kawo yanzu an yi wa mata masu yoyon fitsari su 94 aiki kuma sun ji sauƙi, in ji Dr. Abdullahi Idrisa.
Wanda sun samu lahiya sai a jira bayan wata 6, saboda wani bi akwai wanda suna samu kaman yoyo kadan kadan daga gaba su samu warshe, kuma akwai wanda kuma ba su samu lahiya ba yana ta gaba da basu rashin lahiya kuma. Wannan dai a san wannan santa na gwamnati ne, gwamnati Niger. To muna ce wannan ciwo yoyo fisari ne, amma abin da yana kawo yoyo fisari iri-iri ne. Kamar a ce wannan matsala na kuɗaɗe ne yawanci a kasan mu da ba su da ƙarfi wurin likita. Amma akwai wanda bayan ma aiki na kamar fashi haka, fashi wanda suna da kansar ko suna da wannan aiki ma na nakuda ma kamar cesarean, wannan bayan su suna ana samu wannan. Akwai wanda ana aihuwan su ma da wannan ciwo ne. To banda wannan akwai wannan da ana ce yankan guriya ko yankan gishiri. Ko mace ne suna da wani matsala a wurin aihuwan su ko a ce wurin macen shi ta sai a ce a tayi wanzami ya yanke wani abu. Sai lokacin yankin nan suna yanke ma hanyar fisari ko ma fisari ma sai ya zama masu yoyo fisari. Wannan ba da nakuda ne ba, da aihuwa ne ba, ba da komi ne ba.
Ba'idin ɗaukar nauyin ta fannin magunguna, wa'annan mata har ila yau ana koyar musu da sana'o'i da sauran ayyukan hannu. Ramatu Mai Yaƙi, jagorar ƙungiyar da ke koyar musu da aikin hannu ne, ta yi mana ƙarin bayani.
Ina ma yaƙi da wannan kyama da tunda duk wanda aka ce cutar yoyon hutsari an san akwai kyama. Akwai kyama tunda ɗanka ma yake kwance yana maka hutsari kana kyamar shi, ka baka kwanci tare da shi. Bale ma babba an ce mace ce ta yau, bale nasu da ya zamanto ciwo ne babba wanda yana zuba musu ne a kowane lokaci. Kenan suna tare da kyama. Amma yau in muka ce mu in mu kawo musu kyama, mu da muke yaƙi da wannan muke waye mu mutane kai muka ce mu kyamace su kuma abun bai yi ba. Muna kwantar musu da rai, mu nuna musu da ba su kaɗai ne ba, muna tare da su. Muna tare da su, muna waye musu kai, muna kwantar musu da hankali. Musamman muna da mutane da suke muna wannan aiki a cikin wannan likitar tasu. Akwai su, mun ɗauke su suna nan dindindin a kullun sahiya suna bi suna waya musu da kai, suna kwantar musu da hankali tunda suna tare da maganar zuci. Suna tare da maganar zuci. Idan ka huta daga gida baka ji daɗi ba, a daji baka ji daɗi ba, kenan a ina zaka ji daɗi? Kenan wa'ansu kuna ganin habbara suke yi, abun bai da kyawu, bai da kyawu. Eh, ka gani mace tana bara saboda cuta ana kyamata, ko abinci ya gagare ta sai ta yi bara. Duka wannan muna nan muna yaƙi da shi. Insha Allah, alhamdulillah, kuma tunda muka fara da yawa suna bara kuma sun bar shi, sun bari sun kuma suna koyon wannan aikin hannu.
Wannan biki ya gudana ne a ƙarƙashin jagorancin uwar gidan shugaban ƙasa Hadiza Bazoum, wadda ta ɗauki alƙawalin dafa ma waɗannan mata ta hanyar Ba su tallafin magunguna, kayayyakin aiki da kayayyakin abinci da ma koyar musu da sana'o'in hannu. Wannan ɗin kuwa tare da tallafin ƙungiyar ta mai suna Sadef. Misali mai ƙayatarwa, ko a yau ma uwar gidan shugaban ƙasa Hadiza Bazoum ta zo musu da kayayyakin abinci da wasu kayayyakin, alal misali kayayyakin tsafta. Daga bisani ta ziyarci ɗakunan majinyatan don ganin yadda suke rayuwa. Haka zalika an yi amfani da wannan dama albarkacin wannan rana inda aka ƙaddamar da wani sabon ɗaki na yin fashi wannan cuta ta yoyon fitsari, yayin da aka keɓe mata 30 da za a fara yi musu aiki daga yau 28 ga watan Mayu ya zuwa 2 ga watan Jini.
Wani wuni shi kuma da Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe shine wuni na neman hanyoyin kyautata tsafta zuwa ga ɗiya mata a lokacin da suke al'ada. Wannan wuni an gudanar da shi a wannan rana ta yau ɗinnan shagulgulan sallar domin faɗakarwa zuwa ga ɗiya mata domin su kauce ma dukkanin waɗansu ƙananan cututtuka da ke iya haddaba su a wajen abin da ya shafi wato tsafta ta al'ada. Saudi Hassan na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Aiki da gudunmuwa a fannin tsafta ta 'ya'ya mata masu yin al'ada da kuma kiwon lahiyarsu. Wannan shine taken da aka gindaya a bana a albarkacin zagayowar ranar da aka keɓe ta duniya a fannin tsaftar 'ya mace, musamman ma mai yin al'ada. Domin shin muhimmancin wannan rana, Malam Usman Ɗanbashi, shugaban ƙungiyar 'yan jarida masu fafutuka a fannin da ya shahi ruwa da tsaftar muhalli, ya yi mana bitar ita wannan rana kamar haka.
Muna tuna mutane a wannan rana don a samu wannan harkar haila ya zama kamar harkar kumiya, uwa da iya bisu magana, uba da iya bisu magana, uwa da ƙani bisu magana, wa da kanwa bisu magana. To shi ya kawo yara da yawa suke bata jikinsu, su samu ciwo da ba a sani ba, ko an san shi lakwal suka ga shi musamman menene wannan abu. Iya kawo kuma shi ma mushe an yarinya ba a san menene ba, tana yawan bata zuwa lakwal shakka duk wata, yana kawo yana bata wanda kamar yana sa mata nata wani ba masu kyau ba. To shine kiso kowa gane, kowa ya gane cewa haila ba kayan kumya ba ne. Haila abu ne wanda Allah ne halitta mace, an babu shi ba mu iya hutawa a cikin duniyar wannan.
Tsawon kwanuka guda biyu ne aka gudanar da gun zaman ba da horo na matasa da suka hito daga jihohin Yamai, Doso, Maraɗi da Zandar. Mun nemi jin makasudin da su ma matasan maza ake damawa da su maimakon matan zalla.
To shi sa muka sa maza 'yan mata, maza yara da 'yan mata matasa, don tun yanzu su gane cewa an sun fara shi, san abu ga yadda ake ana gyara shi, an ba su fara ba san yaya za su shirya an wani abun ya zo musu. To saboda shine kuma ke so su an su gane yara tsakanin su abu zai shiga, su gane a tsakanin su suna gaya ma juna ya abu ke ciki.
Wani irin jan hankali ne na ƙarshe za ka yi? Sai ya ba mu amsa kamar haka.
Idan an kina haila, kamar da na gani ba a cin tuwonki, ana gani kamar ke kina kawo bala'i a cikin gida ko cikin duk wannan abun a fasa shi. Haila abu ne normally, abu ne wanda ya kamata sai an yi shi ake aihuwa, abu ne muke so zama kamar abu na alfahari, tunda mace an biki haila yau bai ki ma ihutawa cikin kin baki haihuwa. To shine mu gane, mu maza kowa ya gane, a taimaka don a samu mace a bata sakunta, mutuncinta, darajarta a cikin duniya.
Tsafta dai ita ce gimshikin lahiya, don haka a kula da kyau.
To madalla masu kallon mu da sauraron mu, iyakacin abin da sauka kenan a shirin waɗannan labarai na yau. Sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya yarda, Baro Arzika zai kasance tare da ku domin karanto muku da waɗansu labaran. Ni kuma a madadin abokan aikina da suka taya ni gabatar da wannan shiri a nan nake fata alheri da ku. Assalamu alaikum.